Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Wani Muktar wanda aka fi sani da Dan Borno. Shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka, kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a ɓangare masu wasa da al'aura don biyawa kai buƙatar sha'awa, masturbation wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A ɓangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro. Duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammo da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Round About cikin gidan mai tafi da Bafari a saman Bene opposite Bolor Suto, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a faɗin duniya. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan lambobin da kuke gani ta hanyar kira ko kuma ta WhatsApp. Cibiyar Ahbabuddin waraka ce daga cututtuka da ke damunku insha Allah.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u. Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zamdaula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zamdaula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla ƙwarai.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafin ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu ka sake yin kwalla.
Sannu sannu ku ƙawayen amarya. Gaskiya haka nake so wallahi, na ji daɗi. Gaskiya kun burge ni. Yanda na gan ku taron nan haka, in Allah ya yarda haka za ku raka min ita har cikin ɗaki na, cikin gidana. A'a, diye, ya na ganki wani son haura haka, me yake faruwa?
Lafiya ba lafiya ba.
Me ya faru?
Gaskiya ina cikin matsala.
Matsala? Gaya min waye shi yanzu yanzun nan uwarsa ta haifi wani ya bakunci lahira. Waye?
Yayana ne kuma ɗan uwana ne ya ɓata. Shi ne nake so don Allah ka sanya hannunka wurin nemo shi. Idan har ya fito yana cikin ƙoshin lafiya, ni kuma na yi maka alƙawarin zan janye dukkanin wani sharuɗan aure da na ce zan yi. A ranar da ka kawo shi, a ranar za a ɗaura min aure da kai.
Kai? Tsaya tsaya, kin ga na miki alƙawari nan da kwana 3 duk inda yake sai na kawo muku shi cikin gidan nan. Kina da hotonsa? Nuna mun hotonsa. Ku nuna.
Ka gan shi.
Wannan ba wani wani.
Allah sarki Awwalu. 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 Wayyo bawan Allah, ka samu ɗan gyangyaɗawa. Ba komai, ka yi haƙuri. Ubangijin sammai da ƙasa yana tare da mu kuma insha Allahu mun kusa fita daga wannan wurin. Allah ya yarda za mu samu kuɓuta da ƙarfin mulkinsa Allah.
Na gaji da wannan ɗaurin, na gaji.
Dole ne Awwalu, jiki da jini, ka yi haƙuri, babu komai. Komai lokaci ne. Insha Allah.
Kai, ya na ga asawakka kamar ta zuba. Kai, alƙuran wannan ba ramin kasa ta haƙa ba.
Kana nufin na ta mutu?
A ga zahiri ina tela ma.
Dan Allah, dan Allah ka taimaka min. Ina kake mutu ki bani, dan Allah ka taimaka min. Dan Allah ka taimaka min. Dan Allah. Ina. Ya tafi. Ina tashi. Ina tashi ya tafi.
Ya tafi.
Allah kuɓutar da mu. Allah ka rufa mana asiri mu fita daga wannan ƙangin.
Duniya da lahira za mu fita da ƙarfin mulkin sarahimi.
Inna ta
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka ji?
hannuna ciwo yake da jikina.
Yo, ai dole ne Auwalu, ka yi haƙuri, babu komai. Insha Allahu zai zama tarihi.
Ƙafata ta kumbura.
Hello Abba.
Wai kana ina ne, ina ka shiga? Garabe kuma kai ka san magana da muke son mu yi da shi.
Wallahi ina nan gareji, na zo ne, ka san mun yi magana da Alhaji Nura zai kawo kayan nan. Shine nake so ya kawo ma'auna in sallame shi kanan yanzu.
Haba ba mata, wani irin maganar kaya kake yi? Bayan ga manyan-manyan kaya da za mu samu a wajen Rabe.
Kai kana ta gaggawa, ka san raban nan fa taurin kai gare shi. Yanzu haka ana iya zuwa ma mu ware shi gefe, mu gaya mai maganan nan ya zo mu da 'yan dabaru ko 'yan hikimomi. Ka san ɗan sirce-sirce ne shi, ba komai yake da shi ba.
Ai duk da haka ya kamata ka zo. Idan ka zo in ya so sai mu latsa miji. Kuma ni na tabbatar da za mu samu nasara a wurin Raben.
To ka ɗan fara yi mashi magana mana kafin yanzu.
A'a, ai dole sai dai idan ka zo.
To ba matsala, ga nan zuwa.
To shikenan, sai ka zo.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Ai Abba, wannan duk taurin kanshi sai mun karɓi kuɗin nan wurin shi.
Lola, ka ba shi abinci ga nan zuwa, don yau ya zama dole ya faɗi inda takardun nan suke. To shikenan, kai maza ka hanzarta ka je, yanzu nan zan ƙara so nima. Yau wato.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Habal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Habal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shi ne ya fi addaba al'ummarmu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya naka sama idanuwa, ya naka sama ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah mutum ya halarci cibiyarmu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
mai lamba 5. A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a lambobin wayar su kamar haka.
Oga Atiku.
Yes.
Wallahi lamarin Oga Awal yana ban tausayi. Saboda diba da lokacin da ya ɓata kuma har yanzu ba a gan shi ba. Sana ga mahaifiyar shi ta rasu bai sani ba. Ina tausaya mashi da kuma yanayin halin da zai shiga idan ya dawo ya riski labarin mutuwar mahaifiyarsa ga wannan ibtila'i da Allah ya jarabce shi da shi. So dole abin yake taɓa mana zuciya, dole mu taya shi alhini duk da dai baya tare da mu yanzu haka.
Wato Eros,
Oga Atiku.
Abun dole akwai wani abu wanda baka sanya mutum zai tsinci kanshi ba, musamman idan ka kalli wane ne. To dama ita rayuwa duk inda Allah ya mutanen kirki na ƙwarai, to babu shakka sai ka ga wata jarabta Allah ya jarabce su da wani abu.
Gaskiya.
Ni ina ganin zuwan Awwal a wurin nan, in ka diba abubuwa sun canza mana.
A gaskiya sun canza sosai.
Saboda in ka ɗauki Awwal mutum ne mai nagarta, duk inda ake neman nagartaccen mutum ya kai.
A gaskiya mutumin kirki ne Oga.
In ka ɗauke shi ɓangaren addini ba daga baya ba, ɓangaren gaskiya ba daga baya ba, in ka ɗauki ɓangaren riƙon amana da alƙawari ba irin wa'ancan shashashin iyayen gidan namu ba.
Hassan da Usaini.
So wato kawai sai dai mai fatan wannan jarabta da Allah ya kawo mai, Ubangiji Allah ya kawo mai mafita a cikinta.
Gaskiya sana kuma
Kuma mi ta addu'a, mi ta addu'a. Jarabta tana kan kowa, Allah zai iya jarabta kowa a duk lokacin da ya ga dama.
gaskiya ne, mai ta addu'a kuma Ubangiji Allah ya ji ƙan mahaifiyar shi da rahama ya gafarta mata.
Fatanmu, to ai ina mun yi rashin uwa.
Da awwal gaskiya mun yi rashin uwa tunda yake.
Mun yi, wai ina Shalele? Tun
Wallahi Shalele sun je, ya je ya biya kuɗin kayan ledan nan da aka saya.
Okay. A wai ba a je ba tuntuni?
Wallahi dama bawan mata ne da Abba aka tura, to kuma su suna wurin zaman gaisuwa, to kaga mutanen kuma sun sauke kaya tuntuni ba a biya su kuɗin su ba, ba daɗi. Shine baba manaja ya bashi kuɗin ya ce ya je ya biya su sai ya dawo gareji.
Eh, ba shakka, ba shakka, na tuna.
Wallahi ko.
To yanzu abin da nake so da kai da Allah, ka ga wa'annan ledojin?
Eh,
Dan Allah ka je ka tsaya ka tabbatar da an haɗa su, an je da an a kunna injin.
insha Allah.
Akwai su Shalele in suka dawo na zai abin ga wannan robar da Allah a tsaya a tai da Allah.
Eh to dama mun yi magana da baba manaja, wannan za a fara yi da aikin ta sana sai mu ci gaba da wancan ɗin.
To da Allah a tsaya a tabbatar da an gama wankin ta sosai. A tabbatar da Allah.
Insha Allah bari in ji abun sai an
In akwai wani abu da Allah ina daga can bakin ofis sai a yi min magana.
Eh to akwai lissafin ma da za mu yi da kai, in an gama zan same ka.
Wannan a je gama aiki da Allah, a je gama aiki.
Ok to insha Allah.
Amma a tabbatar da Allah ta wanku da kyau. A wanke da kyau.
Insha Allah.
Ba na son baba manaja ya dawo ya ga wani abin da ba haka ba.
In Allah ya yarda.
Da Allah ka ga mu kaɗai ne yanzu ya yarda da mu a wurin nan.
Ba damuwa.
Lu'ulu'u a cikin juji, baki gani bai ɗauko ba. Idan kana kai da sana'a, ba ka yi kwanan kunci ba, kowa da tashi irin sana'ar, ta mutayi kamar shara.
Kai, Atiku, ya aikin?
Oga Anas. Aiki wallahi ga na je na ɗan gyaggyara roba can ne wallahi.
To wai wa'ancan da na ga ba su kwashe kayayyakin can da na yi magana tun ɗazu ba.
Wallahi mota ce ta ɗan samu matsala. Amma dai ga can an gyara yanzu, ga can ana ɗan za su iya da kwashewa.
To shikenan, wani abu ke ɗaure man kai a rayuwar nan.
To, wani abu ne wannan?
Me yasa duk wanda Allah ya bashi wata dama ko wata ci gaba akan masana'antar shi ko wani abu, sai ya samu ƙalubale da 'yan hassada wanda za su ringa komawa gefe ɗaya suna ingizo wata wutar da za ta cinye shi?
Wato ko ita dama duniya haka take. Ba ka sanin ma mutane sun damu da kai sai ka samu wani abu.
Gaskiya ne.
Yau baka da komai ba wanda yake in ma ka wuce dai a dinga cewa ga wannan matsiyacin nan. In ganin ka ake ka taho sai ga ana canza fuska da ɗaiɗai ɗaiɗai ana zarewa. Amma yau Allah na baka wata 'yar dama sai ka fara ganin mutane sun fara zagaye ka, ko ƙarya ka faɗa kai gaskiya ne. So kuma mu ma muna da irin halin namu, yau Allah na baka wata dama sai ka kai ma ka canza. Ɗabi'unka sun canza, mu'amalarka sun canza. So he mun taru mun yi ma kanmu, mun gaya ma kanmu gaskiya.
Wannan dai abu sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
To amin amin.
Ya kamata mu je wajen gaisuwan nan ko?
Wallahi tun ɗazu nake tsimayenka in ga ka shigo in ga yanzu ya za a yi mu tafi wurin gaisuwa.
To shikenan, ka je ka haɗo dukkan yaran da ke cikin garejin nan.
Eh. Eh.
Mu tafi wurin gaisuwan nan tare da su.
Eh. Shalele nake nema amma shalele kaman ba manaja aiki.
Ba matsala, iya wa'anda ke nan.
Yanzu bari in canzo kaya. Eh, bari in maza in canza kaya.
To i sauri dan Allah. To haka ya kamata.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Salamu alaikum. Ina jin ka malam. To yanzu ka san me ke faruwa? Yanzun nan na je gidan ƙawata, ina kan hanya. Ina nan ina shishshirya al'amura. Sabon wani salo zan fito wa mutanen naka da shi wanda za mu samu manyan kuɗaɗe. Kana ji malam? Eh. To kar ka samu damuwa, yanzu wani sabon salo Na samo wanda za mu karɓi manya-manyan kuɗaɗe a gurin mutanen. To yanzu ka yi haƙuri, ina kan hanya, da na ƙarasa gida zan kirawo ka. Sai mu shirya mu ga yaya abin zai daidaita. In gida za ka zo, to in kuma a wayan ma za mu yi magana dai duk ɗaya, ni da kai ka san tara ce da goma. To shikenan, sai ka zo gidan.
To, ai yanzu haka na kusa zuwa wajen. Dan jira, na ga Lola na kira na, jira bari in ɗaga wayar shi. Hello, Lola. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake ji haka? Awal. Awal. Lahiya. Awal.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni raina sana'ata, rabbi ne masanin gobe.
Wato a wannan karan na ƙudiri niyyar cewa waɗannan mutanen ba za su taɓa kuɓuta daga kaidina ba. Ba su san mace ba. Wato mace ba za ka gane kaidin mace ba. Wallahi sai ka zauna da ita kuma sai ka yi mu'amala da ita za ka gane kaidin mace. Mace littafi ce guda da kullum shafukan ta ƙaruwa suke yi. Yanzu ne za ku gane cewa kaidin mace yana da girma, ya fi zurfin rijiya. Tarko naku da za ku faɗa yanzu babu wata igiyar da za ta zabaro ku.
Awal.
Mu je Alhaji.
Daga ina kake? Me ya faru? Awal, kai man bayani, kai magana.
Wasu mutane ne, ina cikin tashin hankali Alhaji. Wasu Wasu mutane ne suka kama ni da innata.
Tashin hankali?
Amma ita Allah ya sa ta kuɓuta. Ni ne dai ciwo Allah ya sa na kuɓuta.
Yan kidnapping ne?
Ba na jin yar garkuwa da mutane ne Alhaji.
Ka san su?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske, duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa, sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya, sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
sai kuma jihar Gombe,
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria.
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar suna na Gambo. Ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan kemikal ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Kemikal ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana, muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba, sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Wa alaikum salam, ranka daɗe DPO. To wallahi haƙuri, mun gode Allah. Eh, ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne. Eh, a ba damuwa sai ka shigo ɗin Allah yadda. Masha Allah. Wallahi na ce dama kuma ina son tambaye ka wai ya labarin wannan yaron ne Awwal, ya labarinsa? Ka. Yallaɓai ni ko bana son to ko da yake amma kullum an ma magana a ce mu kwantar da hankali, mu kwantar da hankali. Yaro ba a san inda yake ba kuma har yanzu babu wani takamaiman labari, ai hankali ba zai kwanta ba. Ga kuma wannan abu da ya zo ya faru. Yawwa to irin wannan kalma ita ce mai daɗi, Allah ya ba da nasara. Ko ina za a baza yaron ko? Oh, amma baza. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha Allah. Eh kuma shi ma hakan gaskiya na da kyau, ya kamata a sanar da manya. Eh can state CID ko? To alhamdulillah. Ba damuwan Allah yadda. Allah dai ya shiga lamarin, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ubangiji Allah ya bayyana mana su, ita kuma Allah ya gafarta mata. Na gode. Eh su bawan mata suna nan duk muna tare da su. Eh a ba komai, ba komai kawai. Muna dai tare da su. Ba damuwa insha Allah. Eh za ka same su insha Allah. Na gode yallaɓai, na gode. Na gode.
Kai ka ji dan Allah. Ta ina za a ga Awwalu? Eh, ta ina za a gan shi? Mu yanzu muka sake aka ga Awwalu, ai kwaɓan mu ta yi ruwa ai. Dan gidan nan da suka mutu suka bari da ƴan dukiyoyin nan da kadarori da muke son mu haye saman su mi wandaƙa mi shagali. Alhaji, ta yaya haka za ta faru?
Kai Abba, wannan magana fa da ba manaja ke yi.
Eh.
Ƴan kama kama ne kawai.
Eh mana.
Shi kansa DP wanda yake wata tambaye mana nan me ya alaƙa mu da shi?
Eh. Babu wata alaƙa.
To dan me zai tambaye mana nan?
To shine a ina ruwan shi da mu?
Kuma wannan bari in gaya ma gaskiya, kawai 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 bige ce. Awwal ya riga ya mutu.
Ya mutu.
Su sun kasa ganewa ne, idan shi ya rufe shi gani yake kamar Awwal zai dawo.
Yo ta ina zai dawo?
To Awwal ya mutu, Awwal ba zai dawo ba har abada ba zai dawo ba.
Eh mana.
Bayan mutuwar da yayi, ina tabbatar maka watakila ma yanzu haka an gama yi mai hisabi yana wuta.
A da Allah ka bari.
To mutane irin su Awwalu wanda suke hana wasu su ci abinci, ai su da sun mutu ba jira kawai wuta Allah ke tura su.
Wannan gaskiya ne ba mata, saboda Awwalin nan shi ya dagula mana lissafi, garejin nan ya hana mu cin abinci, duk abincin da muke ci da kuɗaɗen da muke samu ya dagula ya hana. Yana can yana shan duka.
Kuma ko wuta aka sa shi aka ce in yafe ba zan yafe ba.
Ta ina zan yafe? Ina!
Yanzu inda ya bar mu dan zaluncin da muke ba manaja mun lalace haka.
Ya za a yi mu lalace, mu wulaƙanta, mu zanna ba mu da ko sisi? Eh, abin da ba zai yiwu ba ne.
Kai Abba,
Awwal ya riga.
Na ba manaja.
wai surutu ko addu'a?
A addu'a muke yi.
Addu'a muke ba manaja. Ka san mu a matsayin mu yanda muke zaman amana tare da Awwal.
Sosai.
Akwai waɗanda ya kamata su yi inna addu'a irin ni da Abba.
Eh mana.
Ai tarayya ba wasa bace. Yanzu yanda muke tare da Awwalu, ai dole mu mahaifiyar shi addu'a.
Sosai. Dole ne.
Allah zargi ina.
Allah zargi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina lokaci yayi.
Lokaci yayi, sai haƙuri.
Awwal, na ji daɗin da kace za ka iya gane su. Don haka daga nan zan wuce da kai caji ofis ne wurin 'yan sanda yadda za ka yi musu bayani don a yi ƙoƙarin kamo su.
Alhaji, ba haka nake buƙata ba. Dan Allah kafin nan mu je gida. Kakan ina so in ga innata. Ina so na ganta Alhaji. Ina so na ga halin da take ciki dan Allah.
Awwal, ai matakin kare rayuwarka shine abu na farko wanda ya kamata mu yi. Kada ka manta wa'annan azzaluman sun cutar da kai, sun cutar da mahaifiyarka. Bugu da ƙari sun cutar da mu da muke tare da kai. Don mun sha wahala mun neme ka. Don haka ba za mu bari wannan magana ta wuce haka nan ba.
Haka ne, haka ne Alhaji. Amma dan Allah ka taimaka min na ganta.
To shikenan Awwal, ba ni da zaɓi akan haka. Zan kai ka gidan.
Amma ina da sharaɗi ƙwara ɗaya.
Wani sharaɗi ne naka, Alhaji?
Kamin in kai ka gidan, za mu je inda za ka ci abinci, ka sha ruwa mai sanyi don ka dawo cikin hayyacinka, yadda za ka je mahaifiyarka cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali.
Na yadda, Alhaji, amma dan Allah mu tafi. Mu tafi dan Allah kar su kama ni. Dan Allah mu tafi. Mu tafi, Alhaji.
Ba mata.
Abba.
Ka kira Rabe a waya. Ka faɗa masa cewa ya ara mana minti 2 za mu tattauna wani muhimmin al'amari mu zagaya nan ba.
Haba Abba. A gaban ka fa na faɗa masa cewa muna son ganin sa za mu tattauna ki yadda. Ta yaya kake gani idan na kira shi a waya na faɗa masa muna son ganin sa zai yadda?
Zai yadda mana. Ai bawan mata mafi akasarin mutane ba sa amsa ta yan farko ne. Saboda kada ya amsa ya yi tunanin cewa kamar mu za mu gane cewa kawai ai a shirye yake ko kuma dama abin yana a ransa. Amma ka kira shi ka faɗa mai cewa minti 2 ma ya ishe mu. Za mu tattauna wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda shi ma zai ƙaru mu ƙaru.
Gaskiya ka zo da magana. Bari in kira shi a waya idan muka yi sa'a. To sai ka ga ya yadda sai mu tashi mu keɓance sai mu magana.
Sai mu zagaya nan baya.
Yawa ya ta shiga.
Ta shiga ko?
Ya daga.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yawa Rabi, babu mata ne.
Ina jin ku.
Yawa na ce dama maganar da na faɗa maka ɗazu na ce maka nake so mu yi. Shi nake so Allah ka ɗan tashi mu ware gefe. Mu je mu ɗan tattauna.
Dan girman Allah ku rabu da ni. Ba kwa ganin halin da nake ciki?
Haba Rabi, ka san ba za mu neme ka kan wani abu wanda yake ba mai muhimmanci ba. Wannan magana ce nake so mu je mu yi da kai wadda za ta amfane mu ta amfane ka mu amfana da juna. Ya kashe.
Kashe wayar yayi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon suga. Muna ɗauke da maganin ciwon suga. Ciwon suga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan Muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halicci Dar Ashifa Habal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau. Shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya naka sama idanuwa, ya naka sama ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu, to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro.
Bayan gidan Ɗan Asabe.
Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.